بسم الله الرحمن الرحيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mun san muna cikin suratun Hajji, kuma yau muna 8 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. Kuma mun san muna karatu a cikin suratul Hajji har muka zo wurin da Allah maɗaukakin sarki yake cewa al-mulk.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Allah ya ce almulku yawma idin, wato ranan da mutum ya mutu babu wani mulki sai mulkin Allah. Ko da mutum ya yi mulki a duniya to babu, ko da ya yi ilimi to babu, ranan Allah shi adda komai. In attajiri ne to ranan shi adda komai, ko an ce yana da komai ma ba zai yadda ba. Allah ya sa mu cika da imani. Ba abin da zai ceci mutum a wannan rana sai imaninki, sai imaninka, sai imanina, sai ayyukan alkhairi, sai ayyukan alkhairi, sai ayyukanki na nagartu, sai ayyukanki nagartattu. Shine zai amfane ki, zai amfani kanki, zai amfani za tashin kiyama. Allah ya sa mu cika da kalimatu shahada. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Muna magana har muka zo wurin Annabi Sulaimana ya tafi wata ƙasan Ireland, amma ba za mu samu mu ƙarasa ba saboda airtime. Akwai ƙisosi da yawa a cikin wannan sura. Saboda haka yanzu aya na gaba da za mu ci gaba shine za mu je mun tadda wani kisa kuma sai mu buɗe. Kace wai me?
الملك يومئذ لله.
Ai mulki wato na Allah ne, in ji Allah.
يحكم بينهم.
Allah zai yi hukunci wato ranar kiyama.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi imani da Annabi Muhammad, suka yi aiki na gari kam.
في جنات النعيم.
Allah ya ce suna da wata irin aljanna, aljanna ta ni'ima.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, suka ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi yarda da alƙur'anin da ya zo da shi a Maka, suka ƙi yarda da shi da sauran saukan alƙur'ani wato a Madina. Wannan waɗannan duka annabawa da Allah yake ba da labari, wallazina kafaru, waɗanda suka ƙi Allah, wa kadzabu, kuma suka ƙaryata ayoyin Allah, bi ayatina, wato da ayoyin Allah, fa ula'ika, Allah ya ce waɗannan lahum azabun, suna da wani irin azaba, lahum azabun muhin, suna da wani irin azaba, azabar walakantarwa. Allah ya tsare mu daga azaba na wulakantarwa. A kiyama akwai azaba kala-kala. Wata wuta ne yake shiga ta bakinta, wata gashinta ne ake kamawa a ɗaure a yi ƙugiya kamar yadda ake yin alewa, tana juyawa. Ta yi ta yi tunanin gashin zai karye, lokacin ba zai karye ba. Ta yi tunanin gashinta ɗan ƙanƙani ne, ba zai zube ba, zai zube, ba zai yi wannan, ba zai faru ba, a'a zai faru. Ta yi ta yi tunanin azaba hanjinta zai fita, Hanjin waɗansu zai fita, an ɗaure mutum a turke. ‘Yan wuta ma sun zama abun kallo. Wata za ta zo tana ɗoyi, wani zai zo yana wari, wani zai zo yana ƙamshi, wani zai zo yana zarni, wata za ta zo kuma wato gashi nan harcenta ya zazzago, ya zazzago, an mata rawani da shi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azabar lahira ne kala kala. Ba ni ne na faɗa wannan labari daga bakina ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mun yadda shi ya zo mana da addini, mun yadda shi ya zo mana da alkur'ani, mun yadda shi ne annabin ƙarshen zamani, mun yadda ba ka shiga musulunci imanin ka cika sai ka yadda da shi, mun yadda Annabi Muhammad maganarsa duk abin da ya faɗa wahayi ne, mun yadda.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Me aka sanar da shi?
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى ثم دنا فتدلى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان كاب قوسين أو أدنى أوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما
Da menene? Saboda me? Wa huwa bil ufuqil a'la. Da menene? Fa auha ma kadhaba al fu'adu afatumarunahu ala ma yara. At-takbir. Malam, mun gode da ruwa da abun sha da ya ce ɗalibai a ba su. Muna godiya, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Allah ya ma rayuwarsa albarka. Ya ziyarce mu, muna godiya da manya-manyan baƙi da suka ziyarce mu a wannan wajen karatu. Allah ya ba su ladan ziyara a cikin wajen karatun Alƙur'ani. Duk wanda ya ziyarci malami yana karatun Alƙur'ani don son Ƙur'ani, ba wani abu yake nema ba, ya zo ne don ya saurari muryan Allah, maganan Allah. Mala'iku suna nan a nan birjib, amma baka san inda suke zaune ba, ko suna nan a makale a bango, ko a nan ƙasa suke zaune, Allahu ya alam. Amma ana karanta Ƙur'ani da nasi mu an gaya mana cewa suna halarta mutanen kirki. Allah ya sa wanda muka yi aiki a zama an ba mu lada. To sai Allah ya ce me?
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Kamar mun ji wannan aiko?
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Ya ce walladina, wato walladina
والذين هاجروا
walladina hajaru fi sabilillahi, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah, ba don kuɗi ba. Ka san wani idan yana da budurwa kyakkyawa balarabiya, in babanta ya kwashe ta suka tafi Madina, yana Makka, sai shi ma sai ya ce shi ma zai hijira, amma shi saboda budurwan ne. Wani ubangidansa ne mai kuɗi, to ubangidan ya riga ya tafi, to don haka sai ya ce to zai bi shi ya je ci gaba mishi da harkoki na kasuwanci. Ba don Allah ya tafi ba, ba lada. Wata saboda ta tafi ba don a'a, ba don manzon Allah da Allah ba, ta tafi ne don cin biyan bukatanta. Kila akwai cikin sahabbai akwai wanda take so, to tunda sun tafi, to ita tana so ta je. To duk wanda ya yi aiki don wani ko don biyan bukatan wani, Allah yana so ka yi aiki domin shi. In ka yi domin shi kuma shi ya san abin da ke kirazan mutane. Ku ciyar cikin Ramadana, ku ba da sadakan kunu, ku ba da sadakan kosai, ku ba da sadakan alele, ku ba da sadakan yar yau, ku ba da sadakan yar tsame, ku ba da sadakan wato yar tsululu, ku ba da sadakan yar wake, dan wake, ku ba da sadaka, ku ba da sadakan jollof rice, ku ba da sadakan white rice, ku ba da sadakan tuwo somon bita, ku ba da sadakan tuwo somolina, ku ba da sadaka miyan tuwon gero, miyan kuka, abincin Kanuri.
Ku ba da sadaka a Ramadana, ku ba da kunu, ku ɗauko kunu, kunun ko kunun gero ko kunun maiwa ko kunun acca ko kunun tamba ko kunun jigari ko kunun abun nan menene sunan shi, kamu. Duk wannan in kuka yi, ku ba da sadaka. In kun ba da sadaka, Allah zai ba ku lada ruɓanyawa ninkin ba ninki. Wanda ya sha kununka a Ramadana ko ruwa ko plate ɗin abinci, cokali one spoon ya ɗauka, one spoon kawai ya saka loma ɗaya, in ya buɗe baki da shi, za a baka lada. Wannan bonanza ne a Ramadana yake wannan bonanza. Za a baka lada ba tare da an ƙwace ladan ba, za a baka ladan azumin sa na ranan gaba ɗaya. Ladan yawan azumi babu wanda ya san adadin ladan azumi. Allah ya ce ni adda ladan na ɓoye yana hannuna, sai kawai wanda aka bayar malala gashin tinkiya. Waye baya so ya samu lada a Ramadana? Kowa yana so. Suka ce idan babu kuɗi, magana mai kyau sadaka ne, wato kalami mai kyau ma mai gida sadaka ne, kalami ma musulmi yar uwanki mai kyau sadaka ne, kalami mai tausasa zuciya ko nasiya shi ma sadaka ne. Wacce ta yi ashar ba ta da azumi, wadda ta yi zagi ba ta da azumi, wanda ta yi gulma ba ta da azumi, wanda ta yi abun nan ta yi ha'inci a cikin azumi, ba ta bar gulma ba, ba ta bar ƙarya ba, ba ta bar wato abun nan annamimanci ba, ba ta bar shaidar zurba ba, abun da take yi illa tamashi wal ju'i. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Don haka azumi ku kiyaye bakunanku, a kiyaye duk abin da zaka kalla na sha'awa ka kau da kanka. In Ramadana ya wuce, baya an sha ruwa da mai gidanki kina iya yin wasa da shi, kina iya yin wato soyayya da shi, kina iya yin raha kafin kecewan alfijir, duk abin da kike so zaki yi. Amma lokacin nan da ake azumi duka waɗannan ana zama da wannan ne waɗansu ba sa makeup cikin Ramadana, da wannan ne waɗansu ba sa shafa mai cikin Ramadana, sai dai su shafa wanda jikinsu zai yi laushi, amma ba za su shafa don kwalliya ba, ko don a jajagira, ko a shafa kwalli, ko a shafa gazal, ko a shafa kaza, ba ruwansu. Da wannan ne waɗansu ba sa shafa lotion, cream cream, irin lotion mai laushi mai kamshi ba sa shafawa, gudun saboda kamshi yana attracting, ma'ana kamshi yana jawo, yana kawo soyayya, yana sa in ka ji kamshi kai kai, wata ma sai ta ce kai, wata ma sai ta ce kan kamshi. To aka ce kada ku sa kamshi, ina fata an gane. Amma mata su saka turare wanda zai kashe warin jiki. Akwai turaren mata wanda baya tashi kamar irin na maza, irin wannan designer ɗin nan, a bar shi sai da dare in an yi aiki an gama, an yi wanka, an sa sleeping dress, a fesa body spray, a fesa wato designer designer domin a kwanta a shafa a kai, domin mai gida ya ji kanki ya yi kamshi. Da Ramadana ya ji kin ji wahala, kin sha wahala, bakinki ya bushe, kin fito farasol wato fatanki saboda baki wanka ba. To in an gama an sha ruwa, ki wanka, ki kwalliya, ki gaye. In farcenki ya fara dotti, a yanke farce. Idan an zama gashinki ya fara diyu, a je a wanke, ko a wanke ko a yi kitso. Idan ainihin kin zama makilin naki ya ƙare, samu toka ko zai miki zafi a baki, samu gawayi zai miki baki a baki, samu ainihin Oral B ki shafa, ko ki da makilin ko Close Up ko ainihin wato suna nan man baki ki amfani da shi, ko ki amfani da aswaki na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka ake so musulmi ya yi wannan aiki a cikin Ramadana. Allah ya ba ku lada. Duk wanda ta yi aiki a Ramadana dublin ake bata. To sai Allah yake cewa menene wallazina?
Wallazina hajaru fi sabilillah.
Allah ya ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah.
Thumma qutilu aw matu.
Summa qutilu, sannan sai aka kashe su wato cikin halin hijira, aw matu, ko kuma suka mutu, wa'adin su ya cika.
La yarzuqannahum Allahu rizqan hasana.
Allah ya ce wallahi za mu azurta su da arziki wanda ta kasance mai kyau, wato shine aljanna.
Wa inna Allah lahu khairur raziqin.
Ya ku mutanen duniya, ku sani lalle shi Ubangiji shine fiyayye mai azurtawa.
Duk wanda zai azurta ka in ba Allah ba, arzikin Allah shine ka samu aljanna, shine ka samu kwanciyar kabari, shine ka tashi a barzahu, shine wato kwanciyar barzahu, shine ainihin wato ka tashi magagin tashin kiyama. Wannan shine cikakken arziki. A baka arziki a je lahira a maka duka, akwai amfani? Babu amfani. To don haka Allah ya ce duk wanda ya yi aiki, in kawo kisosin da suka kawo ko in ci gaba da karatu? Akwai wani mutum wanda ake kiran shi Uqbatu Ibnu Abi Mu'aydin.
Na'am.
Su ne suka tafi Madina, suka je suka tambaye Yahudu don su zo su kure manzon Allah.
Sallallahu
Suka mishi tambaya akan wa yas'alunaka anir ruhi da kuma Zirqannaini da kuma waɗannan Ashabul Kahfi.
Na'am.
To su waɗannan mutane su da suka zo suka yi tambaya, to yana da wata ya ana kiranta Ummul Kulsum. Me sunan 'yar? Zan sa gasa. Ummul Kulsum nan, duk wanda ta gaya mini, ta irga mini 'ya'yan da ta haifa a duniya, zan ba ta 20,000, za mu ba ta turmi na cotton wanda babu roba a ciki ko kaɗan, za mu ba ta kyauta. Sa'annan kuma za mu ba ta abun sha katon ɗaya, ita ma ta je ta raba ma waɗansu. Ba za ta faɗa ba malama, ba malamai, ba aramomi, banda wanda suke high table. Ni ina magana ɗalibai. A shaurara. Wato ‘yar Uqbatu Ibnu Abi Mu'aidin ita ne wato kanuwan Sa'idina Umar Usman, wanda suke uba ɗaya, wanda suke uwa ɗaya ba uba ɗaya ba. Kun gane ko? Da jatumar Sa'idina Usman, baba mijin Sa'idina, maman Sa'idina Usman da ya rasu, to da ta je ta yi aure a wani wuri, auren da ta yi a gidan Uqbatu ibn Abi Mu'aidin, kusan daga baya jatuman Sa'idina Usman ta musulunta. To wannan yarinyar ta musulunta a budurwa ne, sunanta Ummul Kulthum. Sunanta me? Zan yi tambaya a gaba. Su suka kawo hijiran da ta yi a daidai wannan aya. Suka ce Ummul Kulsum ‘yar Uqbatu ibnu Abi Mu'aidin, kuma tana daga cikin wanda Uqbatu ibnu Abi Mu'aidin yana daga cikin wanda yake gaba da Annabi Muhammad. Ko an daina kisan ne? Idan kuna so yi kisa, a ɗaga hannu mu ga wanda suke so. To sun ce a daina don baya ba su ɗaga hannu ba. Ok, yayi, na gani an ɗaga. Saboda haka yana gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin gaban ya ce yana da ‘ya'ya, akwai Walidu. Sa'annan daga cikin ‘ya'yan akwai Walidu, ‘ya'yan biyu ne, sai amma ba tare da jatuman Sayyidina Uthman ba ne ya haife su. Sai ya ce yaran kyawawa ne, sai ya ce to zai bayar a madadin a kashe manzon Allah, zai bayar ma babban manzon Allah, baban Sayyidina Ali, Abu Talib.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Gaskiya ne.
ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
To daga ciki, saboda haka sai shi wannan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin suka ce za su ba ma babban manzon Allah Abu Talib, za su ba shi wannan ‘ya'yansa guda biyu, zai bayar a kashe manzon, ya ba su manzon Allah su kashe shi, ya ɗauki wannan ‘ya'yan shi kuma ya zama nashi. Shi ya haƙura da ‘ya'yan. Abu Ɗalib babban manzon Allah ya ce, wan baban manzon Allah ya ce bai yiwa. Ya ce in na yi haka Larabawa za su zage ni. Ya ce ko da Amru bin Hisham zai kawo Ikrama, shine Abu Jahil ɗansa Ikrama, ko da zai kawo Ikrama, ko da Abu La'abi zai kawo Utuba da Utaiba, ko da Walidu bin Mugira zai kawo Khalid bin Walid, zai kawo da kuma Walid Kanin Khalid bin Walid wanda aka kama shi fursuna, da kuma Asi bin Wa'il zai kawo Amr dan As wanda ya gwamna a Misra misali lokacin. Kai kuma Safiyanu ka kawo Yazidu da Mu'awiya, ku kawo ku haɗa duk ku bani, in ba da manzon Allah ku je ku kashe shi, ba zan bayar ba. Manya-manyan Ƙurayshawa ya ambaci 'ya'yan shi, ya ce ko da za ku kawo wai su ba shi 'ya'yansu sai a ba su manzon Allah su kashe shi, ya ce ba zan yadda ba. To maƙiyin manzon Allah ne, 'yar shi ne wannan, shi ne zan ba da labarin. Sai ga Ummul Kulsum. Ummul Kulsum tana so ta yi hijira, an koma Madina. To lokacin sahabbai suna nan, tana ɗan samu ga wanta, wanta ma ya musulunta, yana ɗan ɗebe mata kewa. To ga sauran al'ummar musulmai suna zama a Darul Arqam. Darul Arqam nan ne manzon Allah yake zama, duk wanda ya je Makka ya ce a nuna mishi daidai wajen, zai ga alaman wajen. Saboda haka sai tana inda take samu ta ɗebe kewa, wato da sauran musulmai tana ganin su ba sa nan. Wannan kuma su Ƙurayshawan Makka sai zagin manzon Allah, sai zagin mabiyan manzon Allah, sai kyaran manzon Allah, sai kyaran mabiyan manzon Allah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah za a kyare shi, a tsangwame shi. Sai ta ce za ta fita ta tafi hijira. Ta je inda garken raƙumansu suke, don babanta na da kuɗi. Sai ta je ta ɗan yi wani aiki kwana ɗaya, ta ɗan dawo, ta fita, ta dawo, ta yi kwana biyu, ta ɗan fita, ta dawo, ta ɗan je ta yi ɗan aikace-aikace a wajen wato inda ainihin raƙumansu suke ɗin. To kaga tana so ta yi ɓadda sawu. To rannan rana ta uku kawai sai ta fita. Daman ta ɗiba kayanta safiya da za ta yi tafiya, ta aje a wajen masu raƙuman. Da ta ɗan je ta yi kamar za ta ɗan yi wani shawagi ne na raƙuma ta dudduba tunda na babanta ne, kawai sai ta sulluɓe ta kwashi kayan, ta faki idon mutane masu kula da raƙuman ma ba sa ganinta, sai ta faki mutane kawai shikenan, sai ta kama hanyar Madina. To da ta kama hanya, ita bata san hanya ba, bata taɓa zuwa ba, kuma babu abun hawa, da ƙafa take tafiya, kuma tafiyan kilomita wajen 470 ne. Kaga ba ƙaramin tafiya ba. Daga nan Plateau in za ka je Bauchi kilomita 115. Daga Plateau ka je Gombe kilomita 160. Daga Gombe ka je Adamawa kilomita 260. Kun ga bai kai zuwa Madina ba har yanzu, kuma tana so ta tafi da ƙafa. Na muku misali yadda za ku gane, kun gane? To saboda haka tana so kuma ta yi tafiyan nan da ƙafa. A takbir, a takbir. Shugaban yaɗa labarai na wannan ƙungiya mai albarka da
Da Gashuwa, Alarama Idris Gashuwa.
Arama Idris Gashuwa.
Idris.
A takbir, a takbir. Wannan su ne aramominmu na Afirka. Babban arama, Arama Gashuwa
Ya taɓa zuwa ai bara ya zo.
ya taɓa zuwa wannan waje, suna karatu da babban malaminmu wanda ake kiran shi Abdulrazak Yahya Haifan. Kun gane ko? To wannan shine ya taɓa zuwa nan har mun yi karatu lasiya. To kuna sauraro na? Ga Ummul Kulsum bata san hanya ba, kuma bata taɓa zuwa Madina ba. Ga Ummul Kulsum ta kama hanya, tana fito, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, sai ta ga wani mutum yana kan abun hawa, ɗan ƙabilan Banu Makhzum, ɗan ƙabilan Banu Makhzum. Sai ta ɗaga mishi hannu, tunda raƙumi yana sama sai ya sauka. Sai ta ce, dan Allah ina so ka rage mini hanya, wato ka mini lift, ka rage mini hanya, ina so zan yi tafiya. Sai ya tambaye ta, shi ya fara tambaye ta, ce ke kuwa ina za ki je? Sai ta ce ban san ka ba, kai waye? Yarinyar she is very intelligent, kuma budurwa ne, ta cika, kun gane, tana da basira.
Sai ta mishi tambaya, kai waye ne? Ita ta fara mishi tambaya. Da ya tambaye ta, ke ina zaki je haka kike tafiya a kafa da kaya a hannunki? Sai ta ce, kai waye ne? Ba zan yi magana da kai ba, kai waye ne? Sai ce, a ni ɗan ƙabilan Banu Makhzum ne. Sai ta gane ƙabilan Banu Makhzum sun yi alliance, sun yi alaƙa tare da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Larabawa su suka fara kawo da abun da America suke yi, da abun da Russia take yi, da abun da Germany take yi, da abun da G7 suke yi, alaƙa da France, a ce America, kun gane alaƙan nan. To Larabawa su suka fara alaƙa, a ce G7, sai a haɗu a yi ƙarfi. In an haɗu an yi ƙarfi, to sai ya zama ba ƙasan da za ta iya zuwa ta ce za ta yaƙe ku. Tana jin tsoro saboda manyan-manyan ƙasashe sun haɗu sun yi alaƙa. Ina fata an gane. To su Larabawa, in an muku tambaya a history, Larabawa su suka fara yin irin wannan. To su Banu Makhzum sun yi alaƙa, sun yi wato alliance, sun ce za mu bi manzon Allah, ba za mu bari a yaƙe ka ba. In wani ya zo zai yaƙe ka, za mu taimaka. In wani ya zo zai yaƙe mu kuma, za ku ba mu taimako. Sai Banu Bakar suka ce, a'a, mu tun da kun bi Muhammadu, mu kuma za mu bi mutanen Makka, Ƙureshawa. Su kuma sai suka yi alliance da Ƙureshawa. Wannan tarihin da zan ci gaba da shi, ku wanda kuke karanta Islamic study a jami'a zai muku amfani, kuma 'yan ɗalibai wanda kuke high Islam kuma zai muku. Amma ku tsiyana da ku kun fi so wai a ƙarasa tarihi ƙwaya-ƙwaya. Masu sauraro na airtime ɗalibai na ne, shi yasa na faɗi wannan magana, ba da wanda suke sauraro na a waje ba. Na ɗalibai ne nake magana da su yanzu, na cikin da muke zaune da su. Kun fi so wai a sake karatu ƙwaya-ƙwaya. In kun fi so a sake karatu, an rama rere Ƙur'ani a rera ko a ci gaba da tarihi kaɗan. Majority a ɗaga hannu.
Tarihi.
To ga Ummul Kulsum, ‘yar gidan ‘yar ya ce take daga Uqbatu ibnu Abi Mu'aitin, wanda ya auri jatuman Sayyidina Usman bayan baban Sayyidina Usman ya rasu, shine ya aure ta, ‘yarsa wanda ya aihu da jatuman Sayyidina Usman, kanuwan Sayyidina Usman, wanda suke uwa, amma ta yi aure a wani wuri ne jatuman. To sai shi wannan ɗan Banu Makhzum sai ce, ai ina daga Banu Makhzum. Ku kalli yarinyar yadda take magana, na ce muku she is very intelligent, tana da basira. Sai ta ce, sai ta gane cewa Banu Makhzum ai sun yi alliance da manzon Allah, don haka ita tana son manzon Allah, don haka wannan kabilan ba za su bari su cutar da wanda yake son manzon Allah ba, tunda ai sun yi yadda za su bi manzon Allah. Da Banu Bakar ne, da ba za ta yadda ta gaya musu ba. Sai ya ce mata, to ko dai kina so ke ma za ki hijira ne? Sai ya ce ta ce, kaman ka sani hijira zan yi, yanzu na rasa yadda zan yi, kaina ya yi zafi, ina gida tsangwama na ake yi, kuma ka san babana yadda mutanen gida da yan uwa duk ba ma shiri da su, ni ne kadai na musulunta, dan uwana ma shi ma ya musulunta amma baya kusa da ni. Don haka ga mutane sahabbai duk sun tafi, ba ma samu ana ɗebe mana kewa, kullum kyaran manzon Allah, kyaran mabiyan manzon Allah. Don haka shi yasa nake so zan tafi. Abinda nake so da kai, ka rage mini hanya. Idan ka rage mini hanya, in ka kai ni garinka da kake, in ka samu mutanen da za su tafi tycoon business ko international business, za su wuce ta garin Madina, in za su tafi ko Sham, ka ce a ɗauke ni, inda izininka ba za su cutar da ni ba. Sai a je a saukar da ni a garin manzon Allah Madina. In an saukar da ni, in ka mini haka, na gode. A matsayin yadda kai masoyi manzon Allah, to ni ma masoyiyar manzon Allah, ka taimake ni don son manzon Allah da kake yi. Saboda haka ya ce, ƙwarai kuwa, ai ke kika fi cancanta a taimake ki. Aka ɗauko abun hawa aka bata, ta ɗale abun hawa, raƙumi ya kwanta, ta kama ta hau raƙumi, raƙumi ya tashi, aka kama tafiya. Wasu a wani tarihin suka ce shi ne ya kai ta Madina da kanshi, a wani tarihi kuma suka ce shi ya aje ta a garinsa ɗin, ya nemi amintattun mutane masu amana ya danka musu, ya ce don Allah ku kai ta Madina. Suka ɗauke ta tiriyan tiriyan tiriyan. Ummul Kulsum, yar gidan Uqbatu ibnu Abi Mu'aitin, su suka yi tambayan wa yas'alunaka an Zilqarnaini, wa yas'alunaka an Zilqarnaini. Su suka yi tambayan Ashabul Kahfi, su suka yi tambayan Kuma abun nan, wa yas'alunaka anir ruhi, don su kure manzon Allah da shi da Annadur bin Haris bakin su ɗaya, kuma an kama su fursunoni yaƙi rana ɗaya, kuma manzon Allah ce ba za a yafe musu ba, za a yafe ma kowa amma ban da su.
Yas'alunaka anir ruh. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya taɓa shaƙe manzon Allah fa, shaƙe manzon Allah yayi, zai kashe manzon Allah. Kuma ya ba da ‘ya'yansa guda biyu, ya ce a madadin Abu Ɗalib ya karɓi waɗannan ‘ya'ya, baban Sayyidina Ali ya ba su manzon Allah, ya kashe manzon Allah, su kashe manzon Allah, sai manzon Allah shi kuma ya ɗauki ‘ya'yan sannan ya riƙe. Amma damuwansu manzon Allah ya ce wallahi ba zan bayar ba. Sayyidina Umar bai musulunta ba lokacin, ya ce ai Abu Ɗalib da ka yadda ma ka ba da ‘ya'yan kan nan, da kai ma ka zama wawa. Shi Abu Ɗalib ya ce in dai kuna so in ba ku, da gara ku ce mini in ba ku Sayyidina Ali, in ba ku Jafar, in ba ku Aqilu. Ali Jafar, Ali Aqilu, Ali Abbas. Alu baiti ne waɗannan ko? To ‘ya'yan cikinsa ne da Sayyidina Ali da Jafar da Aqilu ‘ya'yan cikinsa ne. Ya ce da kun ce in ba ku ‘ya'yana ya fi. Kun gane irin wannan? Idan kina da ‘ya'ya a gabanki, ‘ya'yan kishiyoyinki, sai aka zo za a yi ɗinki, ɗinkin ba zai isa ba. Idan kina da wayo, ki ce a ɗinka ma 'ya'yan kishiyoyinki, 'ya'yanki ki rarrashe su, ki ce to ku yi haƙuri, ko ba muku ɗinki ba ku yi haƙuri. Amma idan aka yi ma 'ya'yanki ɗinki aka bar 'ya'yan kishiyoyi, duniya za su zage ki, maƙwabta za su zage ki. Kuna gane irin wannan ilimi? Kun ankara? Kun ankare? Kun gane? Kun leƙa? Kun hanga? Kun Allah ya muku albarka. Ga Ummul Kulsum ta sauka a birnin Madina. Tana sauka tiriyan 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 tiriyan, gidan manzon Allah ba ɓoye yake ba. Sai ta tafi gidan Ummu Salma. Ummu Salma ga kwalitinta, matan manzon Allah ne, uwar muminai. Ta girma, ta ɗan ja shekaru, ta zama dottijiya, amma daga cikin matan manzon Allah, ita Ummu Salma in manzon Allah ya bata ajiya tana ɓoyewa.
Sallallahu alaihi.
O yaha o siga, o fiɓa, o siga yake o yiɗi kujeji majum to o waddinimo. Mutanen Kamaru, mutanen Senegal suna ji na ko ba kwa ji na? Idan ya bashi, idan ya bata ajiya, sai ta kulle, ta ɓoye, ta aje. In manzon Allah yana cewa miƙo mini abin da na baki, within second ta zo ta ba mu manzon Allah da girma. Fiƙiu da za ku ɗauka ku matan Najeriya da matan duniya, in miji ya baki ajiya, maza yana tambaya ki je ki kawo. Kar in ya zo ya baki ki shiga ɗaki ki ta nema sai kin yi zufa. Wancan ina jira baki gani ba ne, to ni ban gani ba, ina ga Jiniyo ya ɗauka wannan abu, ban gani ba. A'a, Jiniyo ya baki ajiya, wata kin motar mai gida ma zai zo ya aje, wallahi ai ta nema a ɗakin ba gani ba. Miji ba zai sake ki ba, amma yana sa miji ya dinga ji kina sane mishi. Wani sai ya zo zai yi tafiya, passport babu. Wani sai ya zo zai yi tafiya, ya aje ATM card ɗin shi zai cire, je cire kuɗi, babu ATM ɗin. Ba wai an sace ba ne, ta je ta yar mishi a can wani lungu. Wani takalmin mai gida in yana da takalma, wani takalmin ta je ta jefa shi a ƙarƙashin gado. Wani ɗaya takalmin an aje shi a bakin ƙofa, an cika mishi kunu, ya zama kaman kwale-kwale takalmin. Don wayo, matan saboda wayo ba a ɓalla mata hannun abun nan foot flask ɗinta ba, amma an ɓalla area rediyon mijinta. Don mugunta ta bari da kiyalis walakanci. Takalminta yana nan an aje shi ƙwaya-ƙwaya, takalmin miji yana nan ya yi ƙura, ya zama kwale-kwale kawai, ya zama hakan nan flying boat. Haba ke, kayanta yana nan a ninke a wardrobe an shirya, kayan miji ya yi squeezing an tusa shi a cikin Ghana must go.
Wata kuma a buhu ma za ta cuse.
Eh?
Wata a buhu take cuse kayan.
Wata ba yaran mai ce wata a takbir.
Wallahi.
Ya ce wani kayan mai gidan ma a buhu take cusawa. Amma na san matan Ismaila yan gayu ne, ba za su sa mishi a buhu ba. Allah ya muku albarka. Babu irin wannan mata a Najeriya, babu irin kwakwai, babu a Najeriya. To ga Ummu Kulsum ta shigo gidan Ummu Salma. Da ta shigo wajen Ummu Salma ta ce kin ji Ni ya ce daga gidan Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin, su ne sharifen Makka, su ne manya-manyan Makka. Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin, An-Nadr bin Haris, Amr bin Hisham, Umayyatu bin Khalaf, Walid bin Mughira, Asi bin Wa'il. Waɗannan Asi bin Wa'il shine baban Amru, Amru dan As. Sai Walid bin Mughira baban Khalid. Sai Amr bin Hisham shine baban Ikrama. Sai Suhailu bin Amr shine wato Jundum, baban Jundum. Kaga waɗannan duka su ne Makkan, su ne dakka-dakka speaker ɗin. Saboda haka sai ta ce to ‘yar babban mutum ne ta zo. Nana Salma ta ba ta girma, ma'ana ta ba ta wurin zama, ta kawo mata abinci, ta kawo mata cikui, ta kawo mata madara, ta girmama ta, aka kawo mata dabino Makka, ta kawo mata aruta, ta kawo mata annakla, ta kawo mata al'ajwa, ta kawo ta aje mata dabino kala-kala. Gashi nan ta sha ruwan Madina, wannan rijiya wanda manzon Allah ake kawo mishi igasa, wannan ruwan da ruwan aka mishi wankan gawa, haka yayi wasiya. Aka kawo ruwan, ruwan yana da daɗi shi ma ana ɗauko shi daga wajen yankin Quba ne. Ta kawo mata wannan ruwan, ta aje mata, ta sha, ta ƙoshi, ta huta. Ta ce canja kaya, ta canja kaya, ta zauna. Sai ta ce me ke tafiye da ke? Idan an yi bako, nuna masa wajen zama, nuna masa wajen kwanciya, nuna masa wajen fitsari, nuna masa wajen bayan ɗaki toilet, nuna masa, kawo masa abinci kafin ki kawo masa ruwan sha, sannan ki kawo masa ainihin wato wani drinks. Amma an yi bako kin kawo masa ruwa, a waɗinimo diyam o nyamayi ko ɗume o ɗon Nana welo ya kin kawo masa ruwa bai ci komai ba, yana jin yunwa. Shine na faɗa da Fulatanci, mutanen Kamaru suna jina, mutanen Senegal suna jina. Ba daidai ba ne. Don haka abinci ake fara kawa. Ko shi yasa mata ku dinga ɗan ajiye short cake ko donut ko sandwich ko burger. Shamar masu kwaɗayi kenan. Ko ɗan soyayyen nama irin Saratu matan Annabi Ibrahim, a ɗan ajiye ɗan soyayyen nama. Kuma kar na san waɗansu mata babu a Najeriya, wata idan ta zo ta ajiye ma bako kuma sai ajiye labule ana leƙe. Ita baƙuwan kuma tana cin abinci, kar ki dinga ɗiba abincin kina sa hannu wannan huɗu ana sawa. Wata baƙuwan ma inda baƙuwa ne wanda ta yi visit, wanda za ta zo ta ɗan wuce ba take away, in ta gani sai ta ɗan samu mayafinta kuma sai ta ɗan ƙulla naman, ta ƙulla, ta ƙulla, sai ta ƙulla, sai ta aje. To zan sai ta yaka da bakinta, to zan ɗan tafi. Ta ɓoye nama riganta. Allah sarki. A musulunci idan ka zo waje in an baka abinci kar ka ɗauki take away sai in an ce ka ɗauka. Saboda inda ana ɗaukawa in wani ya zo inda ya ɗauka kai ba za ka samu ba. Amma in an baka aka ce take away ɗauka. Kar a zo an kawo Coke da Fanta da Five Alive da Chubita da Lacasera da Pepsi Cola, Fanta Cola an kawo an aje, ko kuma Executive an kawo, ko Chibita an kawo, ko kuma Happy Hours an kawo, ko kuma drinks ga sunan drinks suna nan kala-kala, ko wine non alcohol an kawo. Daga nan kuma mutum ya ɗiba ya sha ya kwankwaɗe ɗaya kuma ya sake ɓoyewa aljihunsa babu. Kada ya wannan ba ɗabi'a na musulmai ba ne. Kai tsaye Ummu Salma tana zaune da ita, to tana laying complain, wato tana gaya mata damuwanta. O ɗon yecca mo ngam dalila o wari o waɗi hijira ko kuma o wari ha maako. Ta zo tana gaya mata dalilin da yasa ta zo wajenta. Ta ce mi wari ha ma, na zo wajenki don ki isar da saƙo wajen Prophet Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An sa doka, an yi sulhu Hudaybiya, an yi agreement. Agreement da aka yi, manzon Allah ya sa hannu cewa in namiji ya gudo da mata wanda suka gudo daga Makka, in sun zo ana komar da su Makka, za a komar da su Makka. Don haka abin da nake roƙo, don Allah ki roƙa kada a komar da ni, don Allah in an komar da ni zan sha wahala, tunda sun gane na hijira za su mini wani ɗaurin da ba daidai ba, kuma ƙarshe in sun komar da ni su aura mini wani Baƙureshe azzalimi mugu maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ki taimake ni ki isar da wannan saƙo ga ma'aikin Allah mai rahama, ki aika. Ba a jima ba. Yanzu bari mu koma Makka, muna Madina, bari mu aje Madina.
Sai mutanen Makka, bari mu ji dan faifai mutanen Makka kuma. Sai mutanen Makka ana nema, a'a, ina Ummul Kulsum take? Yar gidan, kaga yar babban mutum ne, mai kuɗi ne, multibillionaire ne. Ai yar babban mutum in ta bata ko dan babban mutum ya bata, kafafen sadar da zumunta duk zai rikice, ko ba haka ba ne? Saboda haka waje sai garin Makka ya rikice. Ina Ummu Kulsum? Gashi budurwa ne. Ina Ummu Kulsum? Ba a ganta ba. Shi ko ta yi hijira? Aka tambaye masu kiwon raƙuma, suka ce eh, mun ganta ta zo, amma mu ba mu ƙara ganin ta ba. To aka ce ƙila ma jatumar ta sani. Ashe jatumar ta sani, amma tana ɓoye taimakon, tana ɓoye imanin. Ai ma jatumar Sayyidina Uthman ne, tana ɓoyewa. Sai ta ce a ni kan ban sani ba, kamar mahaifiyar Annabi Musa. Hamana ya ce ke yaya aka yi yaro ya kama nonon ki yana tsotsa? Mata sun fi 100 sun gwada, Annabi Musa kuka yake yi, amma kina kara nono a bakinsa, yaro ya kama, ke ne uwarsa. Ta kalle shi haka ta ce, ta kalli Fir'auna ta ce wannan ba ya ce shine Allah ba? Idan ni uwarsa ne, ai shi Allah ne, shi ne zai gane. Sai Fir'auna, da aka nuna Fir'auna aka ce in shi Allah ne ai zai gane ni uwarsa. Sai Fir'auna ya ce kai Hamana, ƙyale ta, ni Allah ne ba uwarsa ba ne. Haka ta cinye. Saboda haka sai ainihin jatuman wato sai matan wato jatuman Sayyidina Usman sai ta ce ni kan ban sani ba, in na sani zan barta yata ta mace, yata ƙwaya ɗaya a gidan na barta, ni ma yanzu ku taimaka ku nema mini yata, ku taimaka ku nema. Sai aka ɗauko aka turo waɗannan ‘ya'ya guda biyu wanda ake so daman a bayar a madadin manzon Allah, a bama Abu Ɗalib a kashe manzon Allah. Abu Ɗalib ya ƙi, ya ce sai dai a bada Sayyidina Ali, suka ce ba sa so. Sai dai a ba ma Jafar, suka ce ba sa so. Sai dai a ba ma Aqilu, suka ce ba sa so. Suka ce ko Aqilu da Jafar da Ali in za a ba su, su ba sa so, su dai manzon Allah suke so a ba su su kashe shi. Ya ce wallahi ba zan bayar ba. To sai aka turo ƴaƴan, kyawawa ne. Sai aka turo su, da suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce muna neman Ummul Kulsum, kuma an ce ta yi gudu ta zo nan, kuma kana iya tunawa mun san ka kai mai amana ne, mai gaskiya, mai adalci, kuma wannan kaga suna so su ƙwace ta kenan. Kun gane ko? Yawwa, irin da wayon da aka ma Annabi Ibrahim. Ko ka ce ma Annabi Ibrahim, man fa'ala bi hadha alihatina?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Zalimin. Dan gaba kaɗan, ƙara kaɗan, ƙara.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Dan ƙara ɗaya, ga wani can a gaba, gashi can.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
To dakata, dakata. Wa zai gaya mini an ambace Ibrahim, Ibrahim a cikin Alƙur'ani? To Ibrahimu so nawa aka ce Ibrahimu a Ƙur'ani? Wanda ta faɗa akwai a bata 1000. A ɗalibai ba malama kuma ba mutanen da suke kan high table. Ibrahimu da Ibrahim, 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 Ibrahimu, Ibrahimu so nawa aka faɗa? Ibrahim so nawa aka faɗa? So nawa? Ta ce so 80. Eh? Na gode da ya zama ba ku ci 1000 ba. Ku mini tasbihin ku ne yau ku ce kun bani. Kuna bakin ciki mu zauna cinawa, ka cina kan cinawa mugun zama ne. To mu yi mugun zaman tunda mugunta ne. Ba za ku bani sadaka ba, ni yi ƙoƙarin yin bincike, ko kuma ba za ku gaya min ba. To na fasa. Kace tsaya, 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 ku dakata, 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 ku bani in saurara. A ci gaba da kisan ko a tsaya? Wallahi kuna jin yunwa. To yanzu ga sunan a Madina, ga Prophet sallallahu alaihi wasallam, ga Ummu Kulsum a gaban Ummu Salma, matan manzan Allah, uwar muminai. To yanzu suna so su yi tsari don a basu ko? Ana cikin haka sai ga wani mala'ika mai fiffike 600. Ana haka sai ga wani mala'ika wanda yake ziyartar Annabi Nuhu, shi ne ya ziyarci Annabi Isa, shi ya ziyarci Annabi Musa, shi ya ziyarci Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi nan sai danno, yana dannowa, yana dannowa, sai ya kawo wani aya a cikin suratul Mumtahana, aya na 10.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات محاجرات فامتهنوهن.
A takbir! Na baka 1000.
فامتحنوا.
Wallahi ya kawo ta daidai daidai wa daita. Na ji shi zanzan kamar yadda Kanuri aka ce gairil magdubi alaihim wala dhalina, da ya juya kwamfuta ya ce zanzan. To ni ma na ji ta zanzan. Allah ya muku albarka. Ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu ko muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihim fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahum wa atuhum ma anfaqu.
Mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffari wala hum
In kuna so ku yi mata aure har kun shirya mata miji, wa atuhum ma anfaqu, ku mayar mata da, ku mayar da sadakin, a mai da kuɗin. Wala junaha alaihim an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujurahun wala tumsiku bi ismil kawafir.
ataytumuhunna ujurahunna kafir.
Ko to wannan ayoyin, a wannan ayoyin akan wannan yarinyan Ummul Kulsum, yar gidan Uqbatu Ibnu Abi Mu'aytin, kanuwan Sayyidina Uthman, mahaifiyar Sayyidina Usman ta haife ta.
Na'am.
To ga gasa na biyu, bari mu wasa ƙwaƙwalwa ko kuma bari ɗan je gaba kaɗan. To da aka saukar da wannan ayan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya ce mu yanzu ga Allah ya gaya mana wancan mun yi agreement cewa duk wanda ya hijira ya zo zan mayar muku da su. To amma yanzu ga aya ya zo, Allah ya fi ku, ya fi kowa, kuma maganan Allah ne. In mun yi magana da ku, maganan Allah ya fi magana na, ya fi maganan ku. Don haka yanzu maganan Allah ya danne naku, ya danne nawa. In da na yadda saboda maganan ku, to yanzu Allah ya turo wannan aya. Don haka maza ne in sun zo zan mai da su, amma mata in sun zo ba zan mai da su ba.
Allahu akbar.
Sai ya gaya musu haka, sai suka ɓata rai, ba su isa kuma su ce komai ba. Saboda haka sai suka tashi jiki ba ƙarfi, sai suka juya suka koma. Ana nan, ana nan, kusan abun mamaki, sai kawai Zaidu bin Harith ko Zaidu bin Muhammad ko Zaidu bin Sabit, wannan Zaidun nan wanda Nana Khadija ta bama manzon Allah kyauta, mari gift, an ba ta mari gift ne da ta yi auri manzon Allah, sai ɗan uwanta ya ba ta kyauta, sai ita ma ta bama manzon Allah. To Zaidu ɗin nan wanda aka sa ta bannin nan, wanda aka ɗaura auren matan da ya saka daga sama, mala'iku suka ɗaura auren Zainab ko? To wannan Zaidun shine ya aure ta budurwa Ummul Kulsum. Da ya aure ta, to shi ya aure ta, sai ga yaƙi za a tafi. Yaƙin da aka ce Abdullahi bin Rawaha sai da Zaidu da waye, su uku ne da Jafar. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun tafi, Allah ya nuna mishi a wahayi, wanda Allah ya nuna masa Zaidu zai mutu a wajen yaƙin nan, Abdullahi bin Rawaha zai tafi, sa'an nan shi ma wancan zai tafi. Sai ya ce in wannan yayi summa wane summa wane. To da Zaidu da aka tafi, Zaidu a wurin sai ya shahada, bai aihu da ita ba. Ta gama ta kaba wata 4 da kwana 10. To abin da kuke bi na bashi, mata, ina mata da waɗin mata ne aka ce an sake su suna cikin yin idda sun kai kwana 30, sai kuma mijin da ya sake su nan sai ya mutu. To za su yi takaba ne koko iddan nan ne za su ƙarasa? Shine zan yi bayani gobe. Abu na uku, sai shi bayan Zaidu ya yi wafati ya koma ga Allah, ta gama idda, wato ta gama takaba, wanda zai aure ta, sai wanda ya aure ta sai Abdullahi a Zubairu bin Awwam. Waye?
Zubairu.
Shi Zubairu bin Awwam ɗin nan, ai kun san Nana Asma'u. Nana Asma'u ‘yar Saidina Abubakar, ai mijinta ne. Kuma Nana Asma'u ita ne lokacin da manzon Allah zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, suka je suka shiga kogon Sauru. Da suka shiga kogon Sauru suka zauna a wurin, ita ne take kawo gurasa da lunch Da dina. Kun gane ko? Ita take kawa. Akwai Abdurrahman bin Abubakar, shi kuma sai ya dinga inda ta bi, saboda Larabawa suna da basira. Idan aka yi trekking, aka taka da kafa, in sun zo sun ɗiba ƙasan ko suka kalli kafan, sai su ce ga inda aka bi, sai ka ga inda wani suka bi, kuma kafan wani ne a turbaya, sai su ce kafan wani ne. Suna da wannan basiran. To idan ta ɗauko abinci ta kawo ma manzon Allah da Sayyidina Abubakar a kogon Sauro ɗin nan, kun gane, idan ta kawo musu, sai shi kaninta, shi wannan Abdurrahman bin Abubakar, shi kuma sai koro tumaki, sai su bi kafan, sai su batar da kafanta. Haka in ta dawo, ya bi kafan, ya batar da kafan. Ba inda za a yi a gane cewa akwai mutane a wurin. Kuma gizo-gizo kuma ya zo ya kewaye bakin, ba inda za a yi tsammani akwai mutane a wurin. To kusa abun mamaki, sai Zubairu da ya aure ta, sai ta haifa mishi ya ƙwaya ɗaya, ita ce wadda ake kiranta Zainab. Ana nan, ana nan, Zubairu ya zo ya rasu. Wasu suka ce a'a, ba rasuwa ba ne, wani abin da zai faru ne kawai tsakanin mata da miji suka rabu. Da suka rabu, kun san abu wanda ya aure ta? Wanda ya aure ta shine Abdurrahman bin Auf. Sunan jatumarsa Shifa bintu Abdullah, saboda likita ce ta fata, tana yin likitanci da lalle, tana yin likitanci na jiki. Manzon Allah ya ce a bata gida kusa da masallacin Madina ta zo ta zauna. Saboda haka mata wanda suke midwifery, mata ku je ku karanta kwasa-kwasai gynecology, mata ku je ku karanta abun nan pharmacology, mata ku je ku karanta wato abun nan likitanci ungozoma, wanda za matanmu za su haihu, saboda waɗansu suna haihuwa, garin haihuwa mata ta mutu. Ku je ku karanta wannan ilimi a likitanci, shari'ar musulunci ya yarda da shi. Ga Shifa binti Abdullah, ɗanta bultubuloniya ne, shine Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ya aure ta. To gasa na duk wanda ta faɗa tana da 50,000. ‘Ya'ya nawa ta haifa mishi, banda malamai, banda wanda suke high table? Ɗalibai nake magana, a wasa ƙwaƙwalwa. Ku ɗauki abin rubutu don zan irga sunayen. ‘Ya'ya nawa ta haifa mishi? Hudu. Ta ce biyu. Wannan ta ce nawa? Bakwai. Wannan ta ce nawa? To a irga min mana, ku irga. Wanda daga hannu kawai ya irga sunan. Sunayen kawai zai irga. In an irga sunayen, 50,000. Ɗalibai kawai nake so, in wanda ya irga 50,000. Kuna so na faɗa? Idan kuna so na faɗa, ku ɗaga hannu. In ba kwa so kuma in wuce. A ba sa so in faɗa don ba su ɗaga hannu duka ba. A waɗansu ga 'yan adawa can sun ƙi. Kuna so in faɗa sunayen ko a wuce a karatu? Idan kuna so ku ɗaga hannu. To za ku faɗa? To ku faɗa mana. To irga sunan mana. Ɗaya. Tun daga farko maki dungure. Ku bani izini in faɗa muku, kar a cinye mana airtime. Kun bani? Ta haifa ma Abdurrahman bin Auf, ta haifa mishi Ibrahim, ta haifa mishi Arama Ismaila, ta haifa mishi mai sunan takwaran Annabi Muhammad. Nawa? Ta haifa mishi kuma na mace, wato akwai a'a, Amatul Rahman. Amatul Rahman. Ta haifa mishi Hamida. Wannan kun ga na cinye, sai ku bani sadaka, sai ku bani sadaka. To wannan matan da ta yi hijiran, kun ga 'ya'yan da ta zazzaga ko? To ku ji abin mamaki, Abdurrahman bin Auf ya rasu. Da ya rasu sai ta auri na ƙarshe, shine bata daga nan kuma ba a ƙara aure ba, ita ma har ta koma ga Allah. Sai ta auri wanda ya gwamna a Misira nan, Amru bin As. Amru bin As shine lokacin da aka yi hijira yana Makka, lokacin bai musulunta ba. Su babaninsa, shi ɗan Asi bin Wa'il ne, aka tura shi saboda ya iya magana, yana da sihirul kalam, don ya je ya tsara Najashi, saboda Najashi an taɓa zuwa da shi yana yaro, aka zo da shi gaban Najashi. Najashi da ya kalle shi ya ce a bashi yaron. Asi bin Wa'il ya ce a'a, ni ma ina ɗebe min kewa, ina tare da shi. To lokacin da zai tafi, Khalid bin Walid Da aka dawo ya ce shi zai je ya kwato mutanen da suka yi hijira. Khalid bin Walid ya ce lalle zaka sha ɗamara kuwa. Da ya je ya tsara sarki Najashi, sarki Najashi ya ƙi tsaruwa. Da ya dawo, Khalid bin Walid yana ciki wanda ya dinga masa dariya. Kun gane? Kai, ni tarihi ya ishe ni, na gaji, ku bar ni kawai, na gaji. Dama ina yi muku ne don ku dinga samun kuna rubutawa, amma ina yi ba kwa rubutawa. To wa za ta irga mini sunan da na faɗa yanzu yaran? Eh? Wa za ta irga?
Sai a bata 1000.
Irga mini mu ji. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Very good, excellent for you. A takbir. To wannan na san kuna kallo kenan. To Amru bin As shi yayi gwamna a Misra, kuma yayi waziri ma Saidina Muawiya. Amru bin As gwamnan sama kamar yayi gwamna sau biyu ne a Misra. Saboda babu lokaci a nan za mu aje, saboda akwai manyan malamanmu da suka ziyarce mu. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Idan na zo ba zan sake kisan ba. Ni dai na gaya muku wajen da Allah maɗaukaki yake cewa wallazina hajaru fi sabilillahi, shi yasa na kawo wannan tarihin. Ina fata an gane. To shi yasa na kawo. Allah ya muku albarka. Rabbana ghfir lana wal ikhwan allazina sabaquna bil iman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.